Alƙawarin Jini, littafi na biyu da uku, wato 23. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na 22. Kai, gani cikin na 23. Labari da yana ta gangarawa. Dama na faɗa muku, kamar yadda da ya faɗa muku, daga 20 kan gangarawa za mu fara. To mun fara gangarawa, mu je zuwa. Amma kafin nan dai akwai tunatarwa kamar yadda aka saba. To alhamdulillah, tunatarwar namu na yau dai za mu yi shi ne akan fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, tana zaune tana yanka naman akuya. Sai ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe mata naman nan ta yanka. Sai ma'aikin Allah ya riƙe mata naman tana yankawa. Tana yankawa suna hira mai daɗi irin ta soyayya har suka gama yanka nama. Bayan ta gama yanka nama ne ta gama gyarawa ta ɗora a wuta. Tun da hantsi ta ɗora naman nan a wuta, amma har yamma naman ya ƙi dahuwa. Ko juyawa alamun ma an ɗora shi a wuta naman bai yi ba. Abin nan ya matuƙar damun Nana Aisha sosai da sosai. Mun tashi ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune ta ce, ya Rasulallahi, ni fa wani abu ya kama ni yana damuna. Wani irin nama ne haka? Tun safe na ɗora naman nan a wuta, amma har yanzu ya ƙi dafuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi mai nishaɗi, cikin nishaɗi da annishuwa ya kalle ta, ya kalli fuskar ta ya ce, ya Aisha, ai babu wani abin da zai raɓe ni ko kuma ya taɓa jikina wuta ta kama shi. Wannan naman ba zai taɓa dafuwa ba har abada saboda na riƙe shi, don haka ba zai taɓa dafuwa ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masoya Muhammadu Rasulullahi, kun ji. To ni dai a nan kiran mu a gare kirana a gare mu shine mu ƙara riƙe Rasulullahi, mu so shi da gasken gaske. Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi, amin summa amin. Don haka idan har wannan ɗan tunatarwan sai maka daɗi, to da Allah ka yi wa Annabi salati 10. To wannan takaitaccen tunatarwar namu na yau kenan a cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 23. Don haka nake cewa mu je zuwa cikin labarin Alƙawarin Jini don jin yadda za ta kasance. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Ai sauraro lafiya. Ni ɗan Hamza da nake gefe na kalle su dukansu na ce, asuba kuma ta yaushe da banda wacce take gabatowa. A gefen Sabina, tunda ta kwanta bayan idar da sallah ko kwakwaran juyi ba ta yi ba saboda gajiya da baccin da ke jikinta. Hatta shigowar su zai ɗakin ɗin da hirin da suke kafin su yi bacci babu wanda ta sani. Haka suka ci gaba da komai har kwanciya. Lokacin da ta kwanta mintuna 10 ko minti 10 ba ta yi bacci. Da misalin ƙarfe 4:15 wani muguwan shakuwa ya tada ita. Nan kuwa ta tashi a rikice saboda mayan baccin da ke damunta. Ta sauko daga gadon, mini fridge ɗin da ke ɗakin ta duba, babu komai saboda mamma ta sa an kwashe komai bayan tafiyar Badra School. Badra US ta sa an fitar da komai. Haka ta koma bakin gado tare da tunani. Ta san wannan matsalan ta so mata, muddin ba ruwa ta sha ba to ba za ta iya koma bacci ba. Gashi bata san ta kan gidan ba bare ta nemi ruwa. A hankali ta fara zagaye a ɗakin saboda yadda ta takura da shakuwar da ya addabe ta. Bayan kamar minti 5 da ta shafe tana zagaye, sake neman guri ta yi ta zauna, ci gaba da shakuwar ta wadda ya taso mata. Maimakon ma a ce ya ragu sai dai da karuwa yake. Rashin samun mafita ne yasa ta nufi inda Badra take kwance. Ta miƙa hannu za ta tada ta, ta tambaye ta ruwa. Kawai ta ji zuciyarta na faɗa mata kada ta yi haka. Komawa da ba ta yi tare da toshe bakinta saboda sound ɗin da ke fita, musamman ma da yanzu da ya daɗu talatainin dare ne zai iya tashin wasu daga cikinsu. Damuwa sosai ta yi, bata taɓa irin wannan shakuwa ba tun da take. In ƙarƙari ta yi jimawar duniya ta kai minti 2 zuwa 3 ta daina, amma yau gashi tana neman kai mintuna 10 tana abu ɗaya. Shafewar wasu mintuna kawai take ji sha'awar fita ta yanke. Wai shawarar fita ta yanke tunda ta rasa duk wani mafita. Cikin sanda ta tashi daga inda take a hanyar fita ne da taimakon Allah da ya mata. Lokacin da ta rufe musu ƙofa ma babu wanda ya motsa daga cikinsu. Ta ci gaba da tafiya tana haskawa da wayanta wanda ta fito da ita. Ta bi matakala ta sauko kasa. Bayan ta sauko ne ta rasa ya za ta yi, ta sa yatsan ta ɗaya ta rufe saman fitilar Saboda rage hasken fitilar ɗin. Ba ta so hasken nan ya ja hankalin kowa a gidan. Labulen hanya, laluben hanya ta ci gaba da har tana tafiya da waige-waige ta iso ƙofar kicin ɗin nan. Shigewa ta yi da sauri, ko ƙofan bata tsaya bi ta kan shi ba, bata rufe. Gawurtaccen ajiyar zuciya ta yi mai tafi da shakuwa lokacin da ta tabbatar ta shigo tsakiya. Da sauri ta ja ta janye hannunta kan fitilar, ta nufi katon firij ɗin da ke wurin ɗin cike da komai da komai. Ta fara ɗauko robar goran ruwa ta ajiye a sama, ta buɗe durowa ta ɗauko kofin gilas. Da sauri ta sa roban nan ta ɓalle murfinsa tana tsiyaya a kofi, kamar wani ne ya ce ta miƙo masa. Haka kawai ta ɗaga ta kai shi bakinta cike da son jin ruwan nan ya isa maƙogwaronta. Ta fara ɗaɗakawa a cikinta sai da ta shanye ta kuma ƙarawa ta ajiye, tana sake sassanyar ajiyar zuciya haɗi da yawa Allah godiya lokaci guda. Daga wurin ta janye tana shirin hayewa sama da nufin ta huta, sannan ta jawo wayarta ta fara latsawa. Ta san ko ta koma yanzu babu tabbacin za ta iya komawa bacci. Tana cikin nishaɗi tana kallon hotunan su, kusan kullum suka fita sai sun yi hoto. Ta ji alamar kaman ana tahowa inda take. Dakatawa ta yi da sauri yayin da take kashe hasken wayarta, ta maida ta gaba kaɗan. Hankalinta da idanunta na kan hanyar shigowa, tana jira ta ga waye ke tafe. Ko kaɗan shi ma Hamma shi kanshi tun da ya baro bedroom ɗinsa ya iske falon ɗin babu kwakwaran, babu haske. Bai yi gangancin kunna wutar ba, ya ci gaba da tafiya tun da ya san gidansu. Dalilin kin kunna wutar kenan, baya son a san ya zo lokacin ɗin, kawai ya fi so da safe kowa ya gan shi, tun da dai dama ya san yanzu kam duk ahalin gidan suna bacci, baya so ya tashe su. Wani daga cikin gidan ɗin baya so su haɗu. Da ƙarfinsa ya ci gaba da takawa har zuwa lokacin da ya sauko, ya gama saukowa ƙasa ba tare da toce ba. A hankali ya tunkari hanyar kicin kai tsaye. Cikin sanda ya iso ya buɗe ƙofar, a buɗe tarar da ita. Ya shige ciki ba tare da ya damu da ya rufe ƙofar ba, saboda dama a haka ya iske ta. Ya yi niyyar barinta a haka. Kai tsaye ci gaba da nufo inda suite ɗin wurin yake. Ƙaran da suite ɗin suka bayar sakamakon haɗa yatsunsu da suka yi guri guda ne suka danna lokaci guda ya sa ta firgita, tana daɗa fito da manyan idanunta lokaci guda kuma mamakin abin da ta gani, wadda shi a nasa gefen har lokacin bai ga alamun komai a gurin ba bare ya ga mutum sukutum a kusa da shi. Juyawa ya cike da gaggawa a niyyarsa na samawa kansa ko da kofi ne ya sha kafin a kira sallah. Idanunsa suka sauko akan fuskar da ko shekara ya ko mashashshara yake yi aka tambaye shi ba zai taɓa mantawa da ita ba. Amma makance suke kallon juna yayin da idanunsu ɗauke da firgitattun wani irin yanayi suke kallon junansu. Sun ɗauki tsawon mintuna da dama wadda ba zan iya ce ga iyakansu ba suna kallon kallon tsakaninsu ba tare da an samu wadda daga cikinsu zai furta komai ba, sai nuna juna kawai da suke yi. Sun ki cewa komai. A kasalance jikinta ta fara juye idanunta kafin ta yi saurin limshe su tana sauke ƙaramin bakinta. Hawayen da bata san lokacin da ya taho bai zubo mata suka fara ambaliya. Cikin muryar kuka ta fara magana, "Na sani ba kai ba ne, ba kai ba ne. Always I'm just looking at inuwanka. Wannan mafarki ne da na saba yin sa tun ba yau ba. Ban san yaushe zan ganka ba, ban sani ba. Na tabbata ba zan taɓa ganin ka da idona ba." A hankali kuka ya kubuce mata, hawaye yana ci gaba da zuba daga idanunta. Kifa kanta ta yi sauri a wurin yayin da take jin zuciyarta na mata wani ƙaiƙayi tun da take bata taɓa jin kwatankwacinsa ba. Ta ci gaba da rera kukanta wadda take bata bari sound ɗin ya fita ba, gudun ma kada ta tada kowa na gidan sakamakon abin da take kallon sa matsayin shirmen mafarkinta ko ta kira shi da tunani. Maganar da ta yi daidai lokacin da shi ma ba shi da tabbacin lallai ita ce a gabansa, ba mafarki wadda ya saba yi ba. Sai dai abin da ya zo tsaya masa a rai, ya kuma yake son saka shi wani irin yanayi, ya aka yi ganta a gidansu, menene kuma ya zaunar da ita a gidansu? Yadda take gunjin kuka ne ya taimaka wajen dawo da shi duniyar sakana, ya tabbatar wa kansa da gaske ita yake gani, ba mafarkin da ya saba ba ne. Na tsawon lokaci zuciyarsa bata daina aiki ba. Gashi dai yanzu kan yana jera sakin sassanyar ajiyar zuciya, bai san ina suka abin ke taso masa ba. "My lady," ya faɗi haka yana sake kallonta da wani numfashin da ke fita. Har lokacin mamakin ganinta a gabansa bai sake shi ba. Ɗagowa ta yi jin muryarsa dab da ita. A hankali ta fara kallon shi tun daga kafafunsa da suke tsaye har zuwa fuskansa. Ta dire a fuskansa, still bata yarda da abin da idanunta suke gani ba. Binsa da kallo ta sake direwa har zuwa kafansa take leƙawa, duk da azatanta ko tunaninta bai wuce a ce ta hango kofato ba. Ta fi tsammanin ma Tsamma ta ganinsa da gamo. "My lady, me kike yi a nan?" Ya sake magana cike da shakkun irin kallon da take masa. Dariya ta yi wacce ta bayyanar da asalin sirrin kyanta, sannan ta sa hannu ta share hawayenta. Mamakin ta yake, still dai tana tsaye tana yana kallon ta, sai ganin ta kawai ya tsamta miƙe za ta fice. Sauri sauri kawai tare ta yana mata wani kallo da narkakkun idanunsa. "Where do you think to go? Ki sake tafiya ki bar ni ina bulayin neman ki?" Saurin ɗagowa ta yi da kanta wadda ke ƙasa. Duk izuwa yanzu da take ganin sa a gabanta, numfashinsu na haɗuwa, bata gama yadda da cewa shi ba ne da gaske yake mata magana. Tafiya ta ƙara yi, ya ƙara jawo ta nan kawai ta juyo ta faɗo jikinsa tana wani marayan kuka mara sauti kamar na farko. Cikin bin umarnin zuciyarta zuwa ga tafiya gangar jikin umarnin zuciyarta da gangar jikinta da suke mata huɗu ba, ko da ma a ce gamo ta yi ta rungume shi ko za ta samu sassaucin yanayin da take ciki. Hakan kuwa ta tafi. Shi kanshi wani mayan ƙarfe ne ke fisgansa tun da ya bayyana a gabanta. Cikin azama ta faɗo jikinsa, yayin da shi kuma ya yi azaman tallafo ta. Ya yi saurin ɗora hannayensa a bayanta, ya yi holding ɗinta tight ta yadda babu wani wadda ya isa ya shiga tsakaninsu. Muryarsa kaɗai da ta shaƙe hatta zuciyarsa baki ɗaya a lokacin komai na daban yake ji a duniyarsa, komai ya gama rikidewa. Cikin muryar kuka ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Sorry, sorry, ki haƙuri. Ina kika tafi, my lady? Kin san tsawon lokacin da na ɗauka ina neman ki har na kasa gano inda kika ɓoye. Me yasa zaki mini wannan hukunci? Shikenan sai ki yi tafiyar ki, ki bar ni ina bulayi." Bata iya ɗagowa ba bare ma ya sa ran samun amsar ta. Ci gaba da kuka kawai ta yi a ciki, wadda idan ba shi da yake manne da ita ba, babu yadda za a yi mutum ya san tana yi. Shi kansa hawayen da suka taru a gefen idonsa na farin ciki ne, a hankali suka biyo gefe suka ɗigo, wadda ya tabbatar wa ransa idan bai zubar da su ba, ba zai ci gaba da jin abin da ke ci a zuciyarsa ba tsawon lokaci. "Please, gimbiyata, say something, ko zan samu sassaucin abin da nake ji a zuciyata. Shirinki yana sa zuciyata shakku da tunanin anya da gaske ke nake gani kuwa? Kin san na kasa tabbatar wa kaina da gaske ne nake jinki a jikina ko dai mafarkin da na saba yi ne, har yanzu na kasa zuwa ƙarshen sa." A yadda yake magana yana ƙoƙarin ɗago ta ne sa ta yi saurin sake mai da kanta ta kwantar, saboda har lokacin ita ma bata gama tabbatar wa kanta shi ɗin ne da gaske tsaye a gabanta ba, har kuma take jingine da shi. Rabuwa yayi da ita ta sake lafewa a jikinsa zuwa lokacin da ta sassauta kukan da take. Muryar ta a sanye irin na mutumin da ya kuka ya gaji. Bayan ta yi gyaran murya ta ce, "Kai zan tambaya, ina ka tafi ka bar ni? Ka sa na shafe tsawon lokaci ina jiran dawowarka. Me yasa sai a yanzu zaka dawo gare ni? Ka san tsawon lokacin da na ɗauka ina jiran dawowarka, ka ƙi dawowa gare ni sai yanzu." Ajiyar zuciya mai nauyi a hankali ya ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da ita cewa yana rarrashinta kamar mai rarrashin yarinya. Ɗagowa ta ɗanyi ta kalle shi, za ta yi magana ya saurin taron numfashinta ta hanyar sanya yatsunsa a kan lips ɗinta tare da cewar, "Ba yanzu ya kamata ki min duk waɗannan tambayoyi ba. Mu je, mu je, princess, ki tambaye ni duk abin da kike so sai ki je." Girgiza masa kai ta yi cike da sakarci. A hankali kuma ta sake ɗagowa tana kallon fuskarsa, duk da ba duka take gani ba sakamakon ɗora fuskarsa da ya yi a saman kanta. "Ya aka yi, my lady? Na yi miki rowan ganin fuska na ko?" Kanta ta yi saurin sun koyarwa tare da ɓoye fuskanta a jikin shi. Ƙasa ƙasa take murmushin da ita kanta bata san lokacin da ya taho mata ba. Shi ma murmushi ya yi na samun sukuni. A hankali ya sake matse ta a jikinsa. Zafin matsar da ya mata ne ya sa ta ɗan yi marayan ihu. Da sauri ya sassauta riƙon da ya mata yana dariya ciki ciki. "Yanzu kin tabbatar da cewa ni ne a kusa da ke, ba mafarkin da kika saba ba, princess?" Bata yi saurin yin mata rai ta yi cike da shagwaba ta ce, "To kuma dan kana so ka tabbatar shine sai ka haɗa min da mugunta? Sorry, sorry, sorry. Barin kada ma na ji wa ‘yar amaryata ciwo. Ko da yake ma ai idan har na ji miki ciwo zan yi jinyar ki ko?" Saurin ɗagowa ta yi ta kalle shi, shi ma sai da ya ɗago ya sauke mata idanunsa masu cike da tuhumar abin da aka yi take masa wannan kallo. Ta ce a hankali ta fara ja da baya tana matsawa daga jikinsa. Biyo ta ya fara yi tana ci gaba da tafiya. A haka sai da suka kure duk girman kicin ɗin nan, suna isa jikin cabinet ta dakata tana kallonsa. Ko me ta tuna ne ta sake mai da kanta ƙasa, zuciyar ta fal da tsoro, tana tsaka da tunanin abin da ta aikata bayan ganinsa. Ba tare da ta yi tsammanin faruwar komai ba ta tsinci hannunsa a fuskanta yana ɗago ta. Za zuba mata ido kawai yayin da ita ma haka ƙasa ƙasa Saukar mata da kasala kallon nan yayi. Ta sauke idanunta ƙasa, amma tana jin idanunsa a kanta wadda suke ƙara yin tasiri a kanta, suna amsawa. Ta dibirbirce mishi, ta rasa abin da ya kamata ta yi. Da gayya yake matse ta, duk da ya fahimci halin da take ciki na abin da take nufi. Sai daga baya kawai yana ji a zuciyarsa ba zai taɓa barinta ta yi nesa da shi ba. Yana ganin kamar wani abu zai sake ratsawa tsakaninsu har ya yi nasarar raba su. Ya buɗe idonsa ya tarar bacci yake yi. "My lady, me yasa ba za ki iya kallo na ba ne? Ni ne fa. Baki san ina missing." Yayi shiru ya kasa ƙarisawa, ba zai iya ba ne shi yasa. Ba za ka ba zan iya ba. Me ba za ka iya ba? Menene? Kallon naka. Mhm, da gaske? Ya tambaye ta yana matso da fuskanta saitin nata, fuskan shi saitin nata. Cikin dashewar murya, saboda yadda yake kusanto da ita jikinta ne ya fara rawa, bata san dalili ba. Me yasa ba kya so? To bara mu haɗa ido. Ina son hakan ɗin. Ni fa na faɗa maka ba zan iya ba ne kawai. Shine ai nema na tambayi dalilin da yasa ba za ki iya ba. Idanunta ta matse gam, a hankali bakinta ya motsa ta ce, "Ni fa haka kawai bana iyawa." Murmushi yayi da gefe yana kallon kyakkyawan fuskanta, sannan ya sake cewa, "Sai dai wato ki kalle ni a sace ko?" Kirjinta ne ya ɗan ɗaga da sauri sakamakon maganar da ya wacce ta sa ta jin tsoron gano lagonta da ya yi. Can daga ƙasan zuciyarta ta ce, dama ya san ina satar kallonsa ne? Ta tambayi kanta ba tare da ta yi tsammanin samun fitowar amsa daga gare ta ba. "Na tambaye ki, my lady." Ya yi magana da wani irin yanayin da ya sake sawa ta ji kasala ya ci gaba da bin jikinta, yana ƙona mata ta ko'ina na jikinta. Shiru ta yi, ta kasa ce masa komai. Hakan ne ya ba shi damar yi mata rumfa. Numfashinsu ya fara haɗuwa, yadda kusantowar da ya ne ya sa gaba ɗaya ta kasance a cikin wani irin yanayi ba tare da ta tantance yanayin da take ciki ba. Har tsawon wani lokaci yana na a hakan ɗin. Idan ba so kike na yi miki. Da sauri ya riƙe kalmominsa, bai bari ma sun ƙarasa fitowa ba. Sake ɗagawa ƙirjinta ya da sauri cike da tsoro. Idanunsa ya sauke a hankali yana kallon yadda ƙirjinta ke sama da ƙasa lokaci guda. "Please, kai haƙuri ka matsa na wuce, bacci nake ji." Wani kallon sama da ƙasa ya mata kafin ya ce, "Bacci? Yanzu ne kike jin baccin?" Sai saurin ɗaga masa kai alamar eh. A hankali girgiza kai tare da faɗin, "Yanzu ba baki ji kunyata ba kike faɗa min kina jin bacci? Ni babu wani kunyar da na ji, na ga dai gaskiya na faɗa ai." "Really?" "Eh mana. Yanzu idan na ce je ki kwanta, za ki iya tafiya da gaske?" Kai ta saurin girgiza masa alamun eh. Murmushi yayi, "Eh, lallai kam ke yarinya ce." Yadda ya ga ta tsuke fuska lokaci guda ya sa ya taɓe baki kafin ya matsa gefe guda ya jinginu da jikin inda take ya ce, "You can move, tunda haka kika zaɓa. Allah ba mu alkhairi." Bata kalle shi ba sai murmushi da ta yi a ƙasar ranta tana cewa, zaka san ni kai wa gatse ai. Ba tare da ta jira ce komai ba, duk da dai da gayya ta yi magana, kawai ta ja kafafunta cike da zolaya za ta bar wajen, ko don kawai ta ji ma me zai ce mata ne ta yi masa hakan. Oho, ko tako guda bai bari ta yi ba, kawai ya fisgo ta da sauri ta faɗo kirjinsa. A firgice ta ɗago da idanunta, kallon yadda ya mata ne bata yi ba shi yasa kawai ta tsorata. Babu damuwa komai a fuskan, damuwan komai a fuskar sa yake kallon tsakiyar idanunta yana ɗage mata gira. Ban san idan na ce ki tafi zaki iya tafiya ki bar ni ba. Wannan shine kalar naki damuwar da zaki nuna a kaina? Duk kukan da kike na cewar kin jira ni, kin jira ni, abinda zaki yi kenan? Janye idanunta ta yi tare da murguɗo masa baki. Cikin rashin sani ya riga da ya ganta. Murmushi ya tare da matse ta har sai da ta yi ƙara. Musul hakan ne ya yi masa daɗi, ya sake murmusawa. Kirjinsa ta kai wa duka, cikin muryarta mai sanyi take faɗi, "Ni dai Allah ka daina min mugunta. Idan ba haka ba ina tafiya ba zan bari ka sake gano inda nake ba." Riƙe baki ya tare da faɗi, "Me yayi zafi, my lady, da zaki furta zaki guje ni ba? To ba kai ba ne kake min mugunta kuma? Ai ban san ma mene maka ba kake min haka. Oh, sorry, sorry, na daina. Kin haƙura ko?" Baki ta murguɗa masa sannan ta masa alamar eh da ido. Murmushi ya a hankali ya nufo fuskar ta. Ko me yake shirin yi bata gama fahimtar sa ba. Abinda kawai za ta iya cewa da yana kallon lips ɗinta. Tana kallo haka dab da fuskar ta ya tsaya bisa kuskure kamar an ce kalli ƙofa. Yana dagowa suka haɗa ido da Sultan da ya kafe su da ido ko kifta a baya. Haɗa rai Hamma ya cike da jin haushi yana tamke fuska ba tare da ya kalli da Sultan yake ba, ya ce, "Menene kai kuma ka sa wa mutane ido haka? Wani abu ka zo ɗauka? Ba sai ka ɗauka ka tafi ba, kawai ka tsaya kallon mutane kamar baka san su ba." Murmushi kawai Sultan ya a hankali ya shigo kicin ɗin yana bin su da kallon mamaki.
Menene kake a nan da wannan talatainin daren? Bai kalle shi ba, ya san da shi yake. Inda ya samu damar bashi amsa, sai da ya sassauta riƙon da ya mata, saurin zamewa ta yi ko da inda ta ga ya cika ta, ta nufi nufin guduwa. Ya saurin yin magana, "Ina zaki je kike sauri?" Da ido ta masa alamar tafiya za ta yi. Sai kar ki kuskura ki bar nan. Shi ma da ido mata alamun kar ta kuskura. "Ban amince ba, idan kuma kika tafi ni da ke ne." Haka ta haƙura bata tafi ba, ta sun koyar da kanta a ƙasa, ta ƙi yadda su haɗa ido. Hankalinsa ya mayar kan Sultan, ya rasa gano menene takamaiman abin da yake nema. Yake cewa, "Wai da Allah malam, me ka zo nema a nan ne? Abin da ya kawo ka shi ya kawo ni nema, shi kuma nake nema." Murmushi Hamma ya tare da tambayar sa, "Ka san me nake yi a nan ne?" Sai dai ka faɗa wa waɗanda ba su gani ba. Murmushi ya sake tare da faɗin, "Ɗan sa ido, ka zo ka fice daga nan." Jawo Sultan ya yana sakin dariya mara sauti, "Ɗan sa ido ko? Wallahi ka janyo wa kanka. Na fasa zuwa ko ina, sai dai duk abin da za a yi a yi shi kan ido na." Hararansa Hamma yana ƙara tsare sa da ido. "Kaga wannan harƙallar ba naka ba ne." Ba tare da ya magana ba ya riko hannunta, "Wuce mu je, my lady. Ina tsammanin idan mun bashi guri zai rasa wadda zai sama za mu sama idon ai." "Your lady fa, dama ita ce amaryar kake wani nokewa sai cewa kake baka so, ashe duk munafurci ne abin." A fusace waiwayo yana kallon sa, yanayin kallon da Hamma ya masa da sauri ya sa shi dakatawa. Bai ci gaba da magana ba, shine kawai abin da ya fito daga bakinsa lokacin da suke kallon kallon wa juna. Domin ko lokacin da Sultan ya magana, duk da bai karisa ba, ko da ba a faɗa mata ba, ta yi tunani da kaifin kwakwalwar da Allah ya bata. A mafi yawancin lokuta tana fahimtar maganganun da aka fara ba tare da an gama ba. Because law take karanta, dole ne dama ta lakanci ire-iren waɗannan yaren. Idan ba haka ba tsaf sai a iya hallakar da rayuwarta ta wannan fuskar, kuma a gama da ita ba tare da ta fahimci wani abu ba. Tana faɗin haka kawai kai tsaye ba tare da ta jira ko ƙara minti guda ba ta yi saurin barin wajen tana haɗawa da gudu-gudu. Hararen Sultan Hamma ya yi tare da bin bayanta da sauri yana niyyar fitowa kicin ɗin. Idanunsa suka hango masa Daddy na saukowa daga sama, alamun zai fita zuwa masallaci. Ya koma da baya da sauri cikin tsanan cikin haushin irin taɓargazar da Sultan ya yi masa, duk da har lokacin bai gama tabbatar wa kansa dalilin tafiyar nata ba, amma ya fi danganta hakan da ta fahimci abin da maganganun Sultan suke nufi. Matsowa kusa da shi Sultan ya gaye, "Wai wannan ita wace ce ita?" A fusace wayoyo da kallon shi tare da faɗin, "Tambaya kake? To ka jira, idan na nemo sani zaka san wace ce ita, sai in faɗa maka." Yadda ya ɗauki ɗumi ne ya sa Sultan ya saurin faɗin, "Allah baka haƙuri, me yayi zafi da har kake tada jijiyan wuya haka?" Kallon sa ya ɗanyi na tsawon lokaci kafin ya juya a fusace kicin ɗin ya bashi guri. Kiran sallan da aka fara yi ne ya sa shi dakatar da niyyarsa na son duba inda tafi. Jikinsa a sanye, bai niyan zuwa masallaci ba. Lokacin da idar da sallah a masallaci, a gaggauce ya dawo gida, ko zaman da ya saba yi ma bai jira ya ba, ya kamo hanyar dawowa. Tun da ya shigo gidan yake dubawa ko zai ganta, ya gagara ganinta. Duk inda zuciyarsa take masa ya kasa samun nutsuwa, bai ganta ba ya duba. Plan ya shirya akan sai dai fa kawai a gan shi wajen neman ta. Duk mutanen gidan nan sun gama ganinsa. A falo yanke shawaran zama, ya san nan ne kaɗai zai samu damar ya ganta ko shige da fitanta matuƙar tana gida. Tun ƙarfe 6 har ƙarfe 7, har 7:10 Daddy ya shigo gida yana addu'o'i da motsa yatsunsa da alamun yana yi ne kawai da gabansa ba da wani abu ba, har ya gota inda yake, ya wayoyo jin muryar Zoliya tare da faɗin, "Babana, barka da hutawa." Waiwayo Hamma yayi, waiwayowa ya tare da rage tsayinsa duk da a zaune yake, ya ce, "Morning, Dad, ka tashi lafiya? Ya hanya?" "Alhamdulillah." Daga haka sun koyar da kansa ƙasa gudun kada ma binciken Dad ya fahimci wani abu da a damuwar da yake ciki. Murmushin jin daɗi Daddy ya juya fara tafiya, dakatawa, "Amma ka same ni a bedroom, akwai maganan da zamu yi da kai." Ya amsa masa da to, jikinsa a salube ya bar Daddy ya wuce zuwa nasa bedroom ɗin, ya bi bayansa yana tafiya tare da mitar Daddy zai gano shi ta inda ya shige ransa, tunda ta samu an ya shige ta samu ta fice da gudu-gudu. Bayan ta haura ne tana faɗawa ɗaki ta rufe ƙofa tana haki saboda yadda kwakwalwarta ke ta farfasa. Dare ta wuce toilet da kayan jikin nan nata ba tare da ta cire ba, ta shige ta sakar wa kanta ruwa. "Me yasa zaka mini haka?" Kalmar da ta fara zuwa bakinta kenan da tsananin damuwa. Bata bar tuno da maganan Sultan ba da ya fara faɗa kenan. Hakan na nufin Ba bikin wani suka zo a gidan nan ba da ya wuce bikinsa kenan. Wannan shine sakayyar da zai mata, haka shine soyayyar da yake ikirarin yana mata bayan ta shafe ɗumbin shekaru tana jiran sa, yanzu a ce wannan shine tukucinta. Lallai idan naka ne ta daɗe tana jahiltar kanta, tunda har ta sa a ranta zai dawo gare ta, ashe soyayyar bogi ce yake mata. Bayan ya sa ta rabu da masu zuwa gurinta ta hanyar shaida musu an mata miji a gida, gashi zai saka mata da wannan sakayya. Hawaye ne suka zubo mata, ta gama rungumar jikinta. Babu jimawa abin da ya faru da ita, ta gama rungumarsa, gashi abin da ya dawo romon baka ne kawai yake mata kenan. Wani haske kawai ta gani ya girma a idonta, ta fara ƙoƙarin faɗuwa. Taimakon da Allah ya mata lokacin tana dab da katangar talen ne, ta yi saurin dafawa da hannayenta ta tsaya sosai. Hawaye yana zubo mata sauri sauri. Tsawon mintuna sama da 15 tana wurin ba tare da ta sassauta ba kafin ma ta yi addu'a. Bayan ta share hawayenta ta ɗauro alwala ta zo lokacin da idanunta sun kumbura, ta fito kai tsaye jakar kayanta ta nufa. Bayan ta sauya kayan jikinta ta daidaita kan abin sallah, kana kafin ta idar dukansu bayan ɗaya ɗaya sun miƙe suna ƙoƙarin yin alwala. Lokacin da ta idar da sallah ta koma ta tabbatar ta kimtsa komai nata, ta gyara jikinta. Daidai lokacin da 7 bata ƙarisa ba ta kalle su ta fara jan kayanta zuwa gidan ɗin. A daidai lokacin tana tunanin ta yadda za a yi ta wuce gida. Gaskiya idan ta ci gaba da zama a wurin za a samu matsala, ba za ta iya samun nutsuwa ba, komai zai iya faruwa da ni. So gara na hanzarta isa gaban innata, ko da mutuwa zan yi na fi so mutu a can. Idan Allah sa shi ne haɗuwar mu na ƙarshe, duk sai ku yafe mini, ni dai na yafe muku baki ɗaya. A sakarce take magana, suna binta da kallon mamaki yadda take magana kamar mutum mutumi tana ba da wasiya. Jikinsu ya yi sanyi. Princess, sanar da mu mana dan Allah, wani abin ne ya faru kike magana? Wallahi kin sa jikinmu ya sanyi. In kai ta kaɗa musu a hankali tare da murmushi, kana kallo ka san na takaici ne. Allah sarki, haka kawai ta ji wani irin yanayi, jikina na bani. So please dan Allah mu yafi juna, ban sani ko zan iya jimawa ba. A saurin ɓoye hawayenta ta yi inda ta sauri kawai Badara ta ja hawaye yana zubo mata ta ce, Princess, please dan Allah kada ki tafi, wallahi bana son tafiyar ki, ki jira mu mu shirya mu tafi dukanmu. Yanzu idan kika ce za ki tafi, ya kike tunani? Za ki tayar wa jama'ar gidanmu hankali, ki bari mu shirya mu tafi tare tunda dai tare muka tsara. Girgiza kai ta tana goge idanunta. I can't wait anymore. Tafiya kaɗai shine zai kawo min maslaha. Ba za ku fahimci halin da nake ciki ba. Ku yi mini fatan alkhairi, na muku alkawari idan na isa gida zan kira ku na faɗa muku duk abin da ke ciki da yardan Allah. Tuburewa suka fara yi akan ba za ta tafi bayan da ita ma ta fara kan sai ta bar gidan yadda take buƙata. Abu dai ya ci tura, sun kasa tsaida mafita, sun kasa tsaida ta. Ganin lamari na neman zama rikici ne, Badara ta kira Mamma a waya ta shaida mata abin da ke faruwa. Mamma ta fito a wajen da ta daga kicin wajen masu hidima ta fi nufo ɗakin Badara, wadda a safiyar Allah kaɗai ya san abin da ke faruwa. Ƙaramin tashin hankali ne ya so ya faru a idan tana isowa ko dukansu suka guri suka tsaya tare da faɗin, don Allah ki sa baki ki hana ta tafiya please. Kallon su take yi dukansu tana tambayar me kuma kuka yi mata da yasa za ta tafi da wannan safiyar, babu tabbacin gidan nan sun gidansu masu tashi. Gaba ɗaya suka kaure da faɗin, wallahi mamma ba laifin mu ba ne, mu ma haka muka ji ta ce za ta tafi. Ƙarya kuke, ku faɗa mini mai kuka mata. Saboda Allah ku dubi girmansa ku sanar da ni abin da ya faru, kar ku ɓoye mini. Rantsi-rantsi suka fara mata kan basu sani ba. Ganin haka ya sa mamma ta juya ga Sabina da ke tsaye a sunkuye da kai a ƙasa tana faɗin, ‘yata, faɗa mini gaskiyar abin da ya sa kike son tafiya, kin ji? Wallahi mamma babu wanda ya mini komai, haka kawai nake ji ina son tafiya yanzu. Yanda ta kira ta da wani irin lafazi ne yasa ta ji wani irin yanayi daga cikin kanta har zuwa kafafunta, zuciyarta sai da ya tsargu. Kin tabbata ba su miki komai ba kike son tafiya? Amsawa ta yi da eh, babu komai. Jinjina kai mamma ta yi kafin ta juya ta bar wajen da faɗin, I'm sorry to say there, babu komai, ki zauna da su tunda sun nuna ba su yadda ki tafi ba. Ina tunani haka shine maslaha. Saurin dagowa ta yi tana kallon bayan mamma da ta kama hanyar fita ba tare da ta jira ta ji abin da za ta ce ba, ta dawo da kallon ta kansu Jannar da suke ihun murna. Kan mamma ta yi wani ƙwaƙwaran motsi daga inda take ta fashe da kuka. Cikin kuka take cewa, ba zan zauna ba, zan tafi gurin innata da babana. Juyowa mamma ta yi ta dawo inda suke ta durƙushe ta faɗin, subhanallah, ni Asiya me zan gani haka? Daga hana ki tafiya sai abu ya zamo matsala. Allah baki haƙuri ya huci zuciyarki. Maza Badra, ku yi sauri ku shirya direba ya kai ku a kai ta gida. Kin ji yanzu nan ko na gaya miki? Dan girman Allah Da girmama suka amsa, jikinsu duk yayi sanyi da lamarin ƙawar tasu. Ba tare da sun tsaya tunanin yin wanka ba ma saboda damuwar da suke ciki, suka nemi kayansu suka shirya. Suna gamawa lokacin mamma ta jima da fita, su ma suka ɗunguma suka fito, sai da ta musu nasiha akan su yi mata sallama, sannan suka wa Sabina kyaututtuka masu girma. Bayan sun yi mata sallama suka zo bakin mota. Ita ta juya kawai ta ga fitarsa a gidan, ta koma ciki cike da jimamin al'amarin yarinyar a ranta. Tunda suka shige bedroom da Daddy, sai da ya shafe tsawon awa 2 suna magana wadda ya ta'allaka ne akan batun aurensa kafin ya zo daga ɗakin ɗin, inda ya so Daddy bai cika tambayarsa kan maganar da ya san yanzu zai ji daɗi ko haushi ba. Hankalinsa duk a lokacin yana jin zancen ne kawai, baya tare da shi, har ya kai ga ƙwararan kalmomi biyu da ya zo ya riƙe a zancen. Yana fitowa kuwa agogo ya kalla, ƙarfe 9:05 lokacin. A gaggauce wuce zuwa bedroom ɗin sai ya kimtsa, har lokacin da ya ɗauki mintuna still Sultan da Sadiq ko juyi ba su yi ba, suna nan. Alhamdulillah. Shi ma nan na kawo ƙarshen shi. Mu je littafi na gaba, tare suke, ku nema kawai. Ai sauraro lafiya in mun haɗu lafiya.